Nan kuwa kwanaki kalilan bayan wani ƙazamin harin ta'addanci da 'yan bindiga suka kai arewacin ƙasar Benin iyaka da dajin nan na Park DW mai makotaka da ƙasashen Nijar da Burkina Faso, inda 'yan ta'addan suka sanar da wato kwashe ɗimbin makamai a matsayin ganima a wani bariki na sojoji. Al'ummomi a Nijar sun soma martani akan ƙalubalen da hakan ke iya haifarwa a tsakanin ƙasashen a ɓangaren tsaro. Wakilinmu a Yamai Salisu Bukari ya ji ta bakin masana kan harkokin da suka shafi tsaron, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Duk da bidiyo da kuma kalaman da 'yan ta'addan suka yi bayan wannan hari, yayin da suka nuna ɗimbin makamai da suka samu a barkin sojojin da suka kai wa hari. Majiyoyi a ƙasar ta Benin sun ce harin dai ya sanadiyar mutuwar sojoji takwas, yayin da su kuma suka hallaka 'yan ta'adda 11. Sai dai labarin da hukumomin na Benin ba su yi magana a kai ba shine tarin makaman da su 'yan ta'addan suka ce sun samu a matsayin ganimar yaƙi a wannan barikin soja. Lamarin da ake kallo a matsayin wata sabuwar barazana ga ƙasashen da ke maƙwabtaka da ƙasar ta Benin irin su Nijar da kuma Burkina Faso da ma ita kanta ƙasar ta Benin. Abbas Abdulmumuni masanin harkokin tsaro ne da kuma ayyukan ta'addanci.
Tabban mun gani da cewa 'yan ta'adda bayan hari biyu da sun ka kai lokaci guda a arewacin Benin, a yanda su 'yan ta'addan sun ka ba da sakamako kusan soja 70 da kuma ɗimbin kayan yaƙi da sun ka kama na soja, musamman har da jirage na leƙon asiri da kuma masu iya kai hari. Kenan wani abu ne mai ba da tsoro idan ya kasance 'yan ta'adda da ke aiki da babur sun samu waɗannan kayan yaƙin, sai dai cikin ƙilgon kayan da sun kai har da min antishar, alhali su kuma soja ba su amfani da min antishar tunda 'yan ta'adda ba su da sha.
Sai dai kuma masana harkokin tsaro irin su Farfesa Dikko Abdulrahman, malami a jami'ar birnin Damagaram, ya ce rashin jituwa tsakanin ƙasashe irin su Benin da Nijar ko kuma Najeriya da Nijar ko kuma su waɗannan ƙasashe da ƙasashen IOS shine ke baiwa su 'yan ta'adda dama ta su samu shiga inda suke so domin su tabkata asa irin yadda aka gani a ƙasar ta Benin.
Dama da ake ba wa 'yan ta'adda shine sintiri a cikin wannan yanki ba tare da ƙasashen nan biyar ba sun haɗa kansu saboda su kawo tsaro a cikin yankunansu, musamman Benin da Niger. Tanke ba wai an tsaya an zamna ba an tantance hulɗa ta yau da kullum tsakanin ƙasashen nan, musamman bisa ɓangaren tsaro. 'Yan ta'adda kamar wanda sun ka gayya za su hucewa da kawo ta'addanci a cikin waɗannan ƙasashe. Yau 'yan ta'adda suna da dama zakuwa su yi irin waɗannan ɓanna, kar mu hudda cewa lalle suna cikin yankuna inda ba mu tamaha.
Tun dai masana harkokin tsaro da sauran masu sharhi ke yin kira zuwa ga al'umma da ma hukumomi da su tashi tsaye tsayin daka tare da ɗaukan kwararan matakai don ganin waɗannan makamai da 'yan ta'addan suka yi kirarin samu daga ƙasar ta Benin ba su zama wani babban ƙalubale ga ƙasashe makwabta da al'ummominsu ba. Tahir Gimba ɗan siyasa ne kuma tsohon jami'in tsaro a jamhuriyar Nijar.
Muna yi ma 'yan uwa na Benin duka ta'aziyya da wannan haɗari da ya faru. Abin da ya kingi gare mu Niger da Burkina surtu kuma Hammali 'yan IOS, wannan atileri, wannan kayan yaƙi da an gani da sun ka karɓa ga sojojin Benin, mu buɗe idon mu tar mu sake nazarin yanayin tsaron mu saboda za a banna mu shirya saboda ko ta ɓaci ko ta zan duka ta zamanto mu kare lahiyar ƙasashenmu da arzikin ƙasashenmu.
Sai dai kuma masana irin su Dikko Abdulrahman mai sharhi kan harkokin tsaro na ganin cewa irin ziyarar ministan harkokin wajen Najeriya a ƙasar Nijar na matsayin babban ci gaba wanda ake ganin ya kyauta a samu irin wannan babbar dama ta sasantawa tsakanin Nijar da kuma makwabciyarta Benin tare da aiki hannu da hannu don daƙile matsalolin tsaro da ke addabar waɗannan ƙasashe makwabtan juna. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.